Will ne ya fi ko kuma shall? Should ne ya fi ko kuma would? Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu amsa tambayoyi ne wadda ake mana akan will, should, shall da kuma would. Wanda ana tambayar mu akan menene bambanci tsakanin waɗannan ko kuma wanne ya kamata mu yi amfani da shi idan muna magana. To, kamar dai da muka yi a darasin da ya gabata, mun yi bayani akan will da kuma should. Inda muka ce will a matsayin zan, ma'ana idan na ce "I will come", ina nufin zan zo. Haka kuma muka zo muka ce idan ka ce "We will come", muna nufin ko kuma mun ce za mu zo. Haka kuma idan muka zo ɓangaren should, shi kuma muka ce idan na ce "I should come", ina nufin ya kamata na zo. Haka kuma in na ce "He should come", ya kamata ya zo. To, idan aka ce shall kuma me ake nufi? Amsar shi ne idan aka ce shall da will abu ɗaya suke nufi, ma'ana duka suna nufin zan. Sai dai idan aka ce shall ana amfani da shi ne yawanci a Turancin Ingila. Turanci ya kasu kashi biyu, akwai Turancin Amerika da kuma Turancin Ingila. Ba su da wani bambanci sosai, sai dai kawai wurin kiran wasu kalamai ne za ka ga yadda aka kira wannan kalmar, in ka je ta can kuwa za ka samu akwai ɗan bambanci wurin kira kaɗan. Sannan wurin rubutu ma za ka samu yadda aka rubuta wannan kalmar a Ingila ko kuma a Turancin Ingila za ka samu ya bambanta da na Turancin Amerika. Sai dai bambancin ba wani mai yawa ba ne. Saboda haka idan ka ce "I shall come", kana nufin za ka zo, ko kuma in na ce "I shall come", ina nufin zan zo. We shall come, za mu zo. Sai dai idan ka yi amfani da wannan shall ɗin nan, ka yi magana ne da salo ko kuma ka yi magana ne kusa in ce Turancin Ingila. Sannan shi wannan shall ɗin yanzu ba a cika amfani da shi kamar yadda ake amfani da will ba. Don haka shi idan ka yi magana, in ka ce "I shall come", kamar ka yi magana ne a ko in ce a da da ko kuma in ce ka yi magana a matsayin asali asalin Turanci. Ma'ana fiye da ka ce I will kenan. Sai dai yanzu wanda aka fi amfani da shi shine will ɗin nan. Har yanzu kuma kamar yadda shall an fi amfani ne da shi a Turancin Ingila, sannan shi kuma ya fi daɗi ne ya zo a gaban I da kuma we. Don haka yanzu ashe ka san matsayinka idan ka yi amfani da shall ko kuma ka yi amfani da will. Idan ka yi amfani da will, kamar ka yi magana a matsayin ba da da sosai ba. Haka kuma idan ka yi amfani da shall, ka yi magana kamar da da, sannan kuma ka yi magana kamar a ce Turawa ko kuma in ce ka yi kwaikwayi salon Turancin Ingila. Idan muka ƙara gaba muka zo wurin should, muka ce idan aka ce should ana nufin kamata yayi ko kuma ya kamata ko kuma ya dace da. Don haka idan na ce "I should come", ina nufin ya kamata na zo ko kuma ya dace a ce na zo. Wannan shine kaɗan akan should, ma'ana shi yana nufin kamata yayi yawancin inda ya zo ko kuma wurin da ake so a yi magana amma a nuna ba da shawara. Shine ma'ana kamata yayi. Ma'ana idan mutum ya ce maka kamata yayi ka yi wani abu kaza, kamar yana baka shawara ne. Mun fahimci should a matsayin kamata yayi, ma'ana ana ba da shawara ne. Sannan na gaba shine would. Menene would? Idan aka ce would ana nufin will ne amma a lokacin da ya wuce. Don haka idan ka ce za ka yi wani abu ko kuma zan ko zai amma a lokacin da ya wuce, za ka yi amfani ne da would. Misali, idan ana ba da labari akan abun da ya faru a baya, sai a ce misali ya ce min zai dawo ƙarfe 10 jiya. Wannan ya ce min zai ɗin nan za ka yi amfani ne da would ba will ba. Misali sai ka ce "He said he would come back 10 p.m. yesterday." Ko kuma ka ce sun ce za su gama aikin jiya, ko kuma sun ce za su gama aikin kafin wani lokaci misali a baya, sai ka ce "They said they would finish the work." Don haka kaga wannan would ya yi amfani ne a matsayin will, amma kasancewan yanzu an nuna lokaci ya riga ya wuce, sai muka sa a maimakon sa will ɗin sai muka sa would. Wannan shine amfanin shi na farko. Na gaba shine wurin tambaya. Kamar kana so ka tambayi mutum akan wani abun da zai yi ko kuma ya maka wani abu, za ka yi amfani da wannan would maimakon will. Kamar misali idan ka ce "You will come", yana nufin za ka zo. Idan na ce "Will you come?", shin za ka zo ne? Idan kuma na ce "Would you come?", abun da nake nufi a nan shine Shin za ka zo ne? Amma ya fi ladabi a kan cewa "Will you come?" Don haka idan ka ce "Would you come?", shi kamar kana roƙon shi ne don Allah ko zai zo ne. Haka kuma idan ka ce "Would you tell me?", shin za ka gaya mun ne? Ko kuma in ce kana roƙon mutum akan ya gaya maka, ka ce mishi don Allah za ka gaya mun ne, ma'ana kamar kana roƙon shi kenan. Ashe idan na ce "Will you tell me?", kamar ka ce za ka gaya min ne. Idan ka ce kuma "Would you tell me?", shin ko kuma don Allah za ka gaya mun ne? Would yana ɗan nuna ladabi wurin tambaya ɗin, sannan will kuma tambayar ce kai tsaye. Don haka don kai ce "Would you give me?", yana nufin shin za ka bani, amma ba wai yana nufin "Will you give me" daidai ba. Ma'ana idan ka ce "would you", yana nufin ka yi roƙo ko kuma ka ɗan nuna girmamawa ko kuma in ce ka ɗan nuna ladabi. Don haka ashe idan za ka tambayi mutum zai ma wani abu ko kuma ya ma wani abu, za ka tambaye shi ne da would, muddin kana so ka ɗan nuna ladabi. Don haka wannan shine babban bambanci tsakanin will da kuma would. Sannan kamar yadda na faɗa a baya, idan an fahimce ni da kyau, will da shall suna kusan ma'anarsu ɗaya. Sai dai idan ka yi amfani da shall, kamar ka yi magana ta salon a Turancin Ingila. Haka kuma idan ka yi amfani da will, shi kuma ka yi magana ne kamar yadda kowa ke magana, ko kuma in ce kamar yadda yawanci ke magana. Sannan idan ka yi amfani da shall, yana ɗan nuna a asali asalin Turanci fiye da amfani da will. Amma bambanci tsakaninsu kwata-kwata gwanda a ɗauka babu akan wawware bambanci tsakaninsu ko kuma akan nuna bambanci tsakaninsu. Don haka idan ina so ka fahimce ni da kyau, zan ɗan baka misali ta kalamanmu na Hausa domin ka gane bambanci tsakaninsu a abu ne wanda yake kaɗan. Misalin da zan maka shine kalmar zuwa. Idan na ce zo, na yi magana ne da salon wani Hausa. Idan kuma na ce yaka, na yi magana ne da salon wani Hausan daban. Haka kuma idan na ce taho, na yi magana ne da wani salon Hausan daban har yanzu. Amma me bambanci tsakanin wannan salo uku na Hausan? Idan aka ce ka bambanta shi, zai zama maka abu mai wahala, ko kuma kana iya kiransu da cewa ai duka ɗaya ne, kawai salon Hausan ne ya bambanta. Kamar ni ɓangare na, idan ka ce zo, ya fi mini zama daidai, sannan ko kuma in ce na fi sabawa da shi. Wani kuma ya kan ya fi so ko kuma ya ka ya sani, wani kuma taho ya sani. Kai wanne daga cikin ukun nan ka fi sabawa da shi, ko kuma wani iri ne kake amfani da shi a wurin maganganu, ko kuma wani iri ne ka fi amfani da shi a cikin waɗannan salon Hausa guda uku? Ka gaya min a comment ƙarƙashin wannan darasi. Don haka idan mun fahimci cewa lallai a wurin cewa zuwa, za ka yi faɗan shi ta wuri uku, ko ka ce zo, ko ka ce taho, ko kuma ka ce yaka. Duka waɗannan salo ne na Hausa. Don haka shi ma will da shall duka suna nufin abu ɗaya, kawai salon magana ne ya bambanta. Waɗannan su ne a kaɗan daga cikin misali wanda zan maka domin ka fahimci yadda shall yake da will. Amma ka sani misali nan ba wai na maka shi a matsayin zo yana nufin will ba ko kuma yana nufin shall ba da sauransu. Na dai maka misali ne a gefe ta yadda za ka fahimci cewa lallai akwai kamanceceniya tsakanin kalamai biyu a cikin yare kala ɗaya, dalili da bambanci tsakanin furuci na kalamai biyu wanda kuma duka suna nufin abu ɗaya, wanda hakan ya samu ne dalili da bambanci tsakanin salo na yaren mutane. Da wannan ne kawo ƙarshen wannan darasi. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Sannan muna amfani da comment naku sosai domin mu gane ya yanayin fahimtar ku na waɗannan darussa namu da kuke gani. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.